Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 13 na marubuciya Ummi Khairat. Ƙara Ammar ya shigar a kan Saif da ya keta wa ƙanwarsa haddi. Ba ɓata lokaci tunda yana da kuɗi haka kuma gashi tare da ɗamara. Ya cike da wasu ƙa'idoji da zai yi ya gama. Bai bar kotu ba sai da aka ba wa ɗan aiken kotun takardar sammaci ya kai wa Saif. Sai dai dole suka jinkirta da rashin sanin adres ɗin shi. Ko da ya sanar ɗan karota ne take Inspector Bashir ya kira shugabansu na garin gaba ɗaya. Tambayar mai irin sunan abinka da masu hannu da shuni lokaci kaɗan aka samu adres ɗinsa. Ɗan aiken kotun ya tafi shi ma suka wuce asibiti don inspector ya ce zai duba jikinta. Da ƙyar ta amsa gaisuwar inspector kana ya Ammar ya shiga sanar da su batun ƙarar da ya kai. Bata ce komai ba sai lumshe ido da ta hawaye na sako mata wanda zuwa yanzu har idanunta sun fara sabawa da zubar shi. A nan inspector ya haɗa su da wani barista wanda ya ce ya ƙware a aikinsa ba kaɗan ba. Ba da shi ma ya so haɗa su ba, da wani barista MK ya so haɗa su, sai dai shi ɗin baya nan ya ɗau hutu har na watanni don tun da ya fara aiki an ce bai taɓa yin hutu ba sai wannan karon. So su ma ba su hana shi ba a yadda ya ba wa su Ammar labarinsa. Mutum ne da ya san aikin shi yake kuma yin sa da ƙwazo, tsantsar basira da iya taku. Shi ɗin mutum ne ƙwarai mai tsage gaskiya duk ɗacinta, haka duk wuya da rintsi baya rasa hujjar bayyanawa a kotu, haka kuma ba a taɓa kada shi ba, ba taɓa kada shi ba tun da yake. Yaya Ammar ya so shi ɗin suka samu, sai dai wannan ɗin ma ya yaba da aikinsa don ba laifi ko daga tambayoyin da ya yi wa Afiya ya gamsu ya san makamar aikinsa. A ranar sau biyu baristan yana zuwa wajensu don a yadda Ammar ya cike ƙarar da kuma tsayawar inspector da ya samu ba a saka shari'ar da nisa ba, kwana 2 ne kawai ya rage a yi ta, shi ma saboda Afiya ne ta ɗan ƙara jin sauƙi, amma da dan ta shi ne bai ƙi yanzu a shiga kotun ba. Tunda Hajiya haka ta ba shi takardar ya karɓa ya karanta abin da ke ciki ya ji ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Hankalinsa bai tashi don kansa ba, don sai kakarsa da bai san yaya za ta ɗauki abin ba da kuma yadda mutane za su kalle shi. A gaba ɗaya layin zuwa unguwar girmamawa da mutuntawa ne tsakaninsa da kowa, yaro da babba. Manyan unguwar ba ƙaramin ganin mutuncinsa suke ba saboda halinsa na dattako, rashin sa ido da sanin mutuncin kai. Yanzu yaya za su kalle shi da wannan sharrin da aka yi masa? Ya sani ko da ba kowa zai yarda ba sai an samu wanda za su yarda ya aikata, don ko'ina bawa baya rasa maƙiya. Ni kam me ke cikin takardar nan ne da na ƙura mata ido da ka ƙura mata ido haka babana? Yadda ta ga idanuwansa gaba ɗaya ta kalle shi sai da gabanta ya faɗi saboda yadda ta ga sun canja launi har tana hango wani maiƙo-maiƙon ɓacin rai a cikinsu. Ita ma sai ta ji hankalinta ya tashi duk da bata san me ke faruwa ba, kuma abin da ke bayyana zai bayyana ɓacin rai ƙuru-ƙuru haka a fuskar Saifuddin ba ƙarami. Abin da zai sa zuciyarsa ta ɓaci haka ba ƙarami ba ne, don shi ɗin mutum ne mai iya shanye damuwa a cikinsa. In kuwa har ɓacin ransa ya bayyana to fa abu ba lallai ya kai inda ya kai ba. Tashi ta ta koma kusa da shi ta zauna tare da riƙo hannunsa ta riƙe cikin nata ta shiga murzawa, ɗaya hannun kuma tana shafa sumar kanshi. Na sani duk yadda aka je aka dawo ba alkhairi tattare da takardar nan, amma da za ka kwantar da hankalinka kada komai zai zo da sauƙi domin dai babu abin da ya gagari Allah. Ina sake faɗa maka kar ka ringa bari zuciyarka ta dinga fallasa asirin.
Kada ka dinga bari fuskarka ta dinga fallasa asirin zuciyarka, domin za ka zama baka da wani sirri, kuma daga lokacin da ka bari aka fahimci ɓacin ranka za a dinga amfani da shi duk sanda aka so ana cin galaba a kanka. A duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci, ka lazumci ambaton Allah, za ka samu nutsuwar zuciya da kwanciyar hankalin da za ka fuskanci koma wani irin matsala ne a sauƙaƙe, kuma sai ka ga ka yi nasara da izinin Ubangiji. Kalaman Hajiya Kaka da kuma yadda take shafa bayansa ya sa ya shiga sauƙi ajiyar zuciya a hankali a hankali har ya ji sauƙi a ran shi kafin ya ɗago ya kalle ta yana ɗaga takardar hannunsa. Ƙara ce aka kai kotu, aka kai ni kotu, Hajiya. Dafa ƙirji Hajiya Kaka ta yi tana fiddo da idanuwa cikin kaɗuwa. Na shiga aljanna na kasa fitowa. Wani irin magana ce haka mara daɗin ji ni Salamatu? Me kai mai zafi da za a kai ka kotu ni yasu? Sai da ya haɗiye yawu mai ɗaci kafin cikin dakusasshiyar murya ya faɗa mata. Ana tuhuma ta da laifin fyaɗe ga wata yarinya, kaka. Wani Saifuddin ake tuhuma, tuhumar ma laifin fyaɗe. Wai fyaɗe fa. Ta fanuwa Hajiya Kaka ta yi ta shiga yi tana sallallami. In ta kai wani ta ajiye sai ta ɗauko wani, saboda shi dai yana zaune yana jin ta har sai da ta gama kafin ta faɗi kalmar ta da ya tunzura shi. Kuma ka yi ɗin babana? Kallonta ya yi cikin fushi ya ce, ke ma kina kokwanto a kaina ko? Ya faɗa yana kallonta idanunsa da suka kuma rinewa. Ko ɗaya wallahi, ta faɗa tana yarfa hannu. Amma dai abin da mamaki, ka san fa kuma za a iya cewa ka yi ba don komai ba sai don tuzuruntakan nan taka. Shi ya sa na takura ka yi aure ka ƙi, sai yanzu da na yi tsaye a kanka. Amma ai dai ka ji magana ta tun farko da duk haka ba ta faru ba. Gaba ɗaya ji yake kamar ya kai hannu ya mangare ta da zantukanta kawai ɗin da take masa banza ya mata, don ya ga alamar ita ba abin da ya dame ta, don haka ma murna take yi. To in ba murna ba, ya yana faɗa mata abin tashin hankalin da zai taɓa kima da darajarsu, amma ita tana wani maganganun shirme can. Jin ta ƙi ta masa shiru ya sa ya ware idanunsa a kanta tare da zaro su gaba ɗaya. Abin da ba ita ba kowa ya yi wa sai ya tsorata, don tabarakallah Allah ya yi masa idanu a wadace masu girma ga haske, banda kuma uban kwarjinin da ke cikinsu, da komai rashin mutuncin mutum bai iya ya kalli cikinsu ya yi masa rashin kunya ba. Ina faɗa miki abin da zai taɓa daraja da mutuncinmu kina wani batu mara kan gado. Ko da yake na ga ke abin bai dame ki ba, amma ki sani wani ba ni kaɗai wannan batun zai zubarwa da kima ba, har da ke, don ko banza ai ni ɗin jikanki ne kuma dole a faɗa. Daga nan na ga ta yadda za ki yi ki iya ci gaba da zama da mu'amala da mutanen unguwar nan. Sai yanzu kuma hakan ya zo kanta, sai dai ba kamar yadda ya zata ba ita ba kamar yadda ya zata ba. Don komai za ta faɗa da gaske take. Yanzu da tun farko ya ji maganar ta ya ji da tun farko ya ji maganar ta ya yi aure fi sabilillah, ta ina za a laƙa masa sharri irin wannan? Yanzu ga shari ita ma abin zai shafa bata ji ba bata gani ba, kai amma dai Saifu ya cuce ta. Allah da ya sani an cuce ni, an gama da ni, da girma na tsofai tsofai a ringa nuna na a unguwa ana cewa ga fa kakar wannan yaron da ya yi wata fyaɗe har aka kai shi kotu. Wannan wani irin abin kunya ne? Gaskiya ni dai babana baka min adalci ba. Wai to ma ta ya aka yi ta ya ma aka yi ka bayan ka ce kai baka yi ba? Share ta yi kamar ba zai ce komai ba, sai dai yana buƙatar yin maganar da wani ko ya ji sanyi a ran shi, ba shi kuma da kowa da zai yi ɗin sai ita. Dole ya buɗe baki ya rattaba mata abin da ya faru daga farko har ƙarshe ba tare da ya rage komai ba. Sai lokacin ma hankalinta ya tashi, musamman da ta ji batun manyan mutane ne. Ita duka tsammanin ta ba zai wuce yarinyar nan zagayen unguwarsu ba. A tunaninta da ko an shiga kotun babu shaida ai dole a sakar mata jikanta. Sai dai yanzu hankalinta sai ya dugunzuma bare sanin rashin adalci irin na masu kuɗi da hukumomin zartarwa. Ko da bai yi laifi ba, in dai suka saki kuɗi ta tabbatar za a Nana masa ne, kuma dole ya karɓa tunda su ɗin ba kowa ba ne face bayin Allah masu bauta masa da gode masa a kullum. Rayuwarsu fafutuka ce ta ganin an dai ci ba a mutu ba, ba su damu da mai daɗi za a ci ko mara daɗi ba, kawai dai maganin yunwa suke su ce alhamdulillah. Sai kuma ga Hajiya Kaka ta fi Saif damuwa. Su Hajiya Kaka ko abinci dare ba ta iya ta dafa ba, sai shi ne ya siyo musu dafaffiyar indomi wajen mai shayi, don shi ma ba shi da kuzarin yin girkin, amma ba don haka ba da abin da bai iya girkawa ba sai kaɗan kaɗan na zamani, amma ta su da shi da wani dambu duka ya iya. Ba su taɓa ganin dare mai tsayi ba irin na ranar, haka kuma duk yadda ya kai ga tsawo Hajiya Kaka ba ta kwanta ba, haka ta raya shi da nafiloli da roƙon Allah ya kare mata jikanta daga sharrin wannan yarinya da ma ragowar mutane. Allah kar ya ba su ikon cutar mata da sanyin idaniyarta. Shi ma Saif ɗin bai yi bacci ba, sai dai saɓanin Hajiya Kaka, shi kam tunane-tunane ya yi ta yi, ba abin da yake hangowa irin an shigo kotu an gama mutane na ta zaginsa, masu Allah wadai da masu tsinuwa duka. A wannan daren ya ji wani irin mugun tsanar Afiya a ransa. Bai taɓa sanin taimako na zama sharri ba sai yanzu. Ya taimake ta, ya ƙwace ta hannun miyagu, amma ƙarshe da me ta saka mishi? Lallai dole mutane su dinga gudun taimakon 'yan uwansu don tsira da mutunci da kuma martabarsu. Shi kansa yanzu ji yake da za a tariyo baya da tabbas ko da a gabansa za a yanka ta ne zai ɗauke kansa ne ya wuce ya bar ta, sai dai ya san ba zai yiwu ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru, sai dai ba zai taɓa yafe mata ba. Washegari ma haka suka tashi jiki duka sabule, duk da shi ya danne komai a ransa ya nuna ya manta da abin da ya faru har ya shirin tafiya wajen aiki. Sai dai Hajiya Kaka kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar tsohuwar tasa ba ta huta ba. Ba ta cikin kwanciyar hankali, haka kuma ba ta samu bacci ba. Hannunta ya riƙo bayan ya zauna haɗi da kwantar da kansa a kafaɗarta. Ki kwantar da hankalinki Hajiyata, kamar yadda kika faɗa min jiya babu abin da ya gagari Allah. Yana ji yana gani, ina ji ya ji ya gani ban cutar da ita ba, ita ba ita ba, kowa ma ban cutar ba, don haka na yi imani ba zai bari a cutar da ni ba sai abin da yake cikin ƙaddarata. Ba na son tashin hankalinki, kin sani dai don ba ni da wata masoyiya sama da ke, in kuma so kike in faɗi in mutu kamar tsohon mijinki ai shi kenan, sai in tafi in bar miki gadin duniya kawai. Dundu ta masa tana dariya, tausayinsa na sake kama ta. Ta sani ya ɓoye ne a ransa kamar yadda ta tuna masa jiya, amma ta sani yana cikin tashin hankali. Shi ɗin ya ƙi jinin abin da zai taɓa mutuncinsa da ƙimarsa, shi yasa yake taka tsantsan ko a cikin jama'a. Sai ga shi wata ƙaddara ta rubuto masa ta faɗo masa katsam a lokaci guda. Allah sarki malam, lokacin da yake raye haka muke ɓarje soyayyar mu kamar ba za mu daina ba. Ya zauna ya bani labari da tatsuniya ya biye min mita ‘yar carafke da na janje, in ya shiga kasuwa ya taho min da ɗata da magarya. Kai Allah da ya ji ƙan jarumai mazanmu na da ba za a yi irinsu ba. Kashe mata ido ɗaya ya ce, to ko dai mu koma maƙabarta mu tono miki mijinki ko kuwa ke za mu ɗauka mu kai masa irin wannan soyayya da ake ɓarjewa kamar wata gyaɗa, to Allah dai mu ma ya aurar da mu. Irin kamar ba shi da ƙarfin yin aure bacin kai ka ƙi ko ido rufe ka ƙi, bari ka ji abin da baka sani ba. Yanzu haka da ka yarda da wannan ɗin ba wai haka kawai ba ne.
Ƙafata ƙafarka har ƙauyen Kunkan na karɓo maka magani. Wai ashe aljana ce ta aure ka, shine ba ta so ka yi mata kishiya. Ka ji fa wani rashin adalci. Yowan banda mugunta ki aure mutum kuma ki hana shi wani auren da ba a yi mai ba, ai ke ma da ba za ki aura ba. Haba, aljanu dai suna da abin da suka ga dama wallahi. Duk yadda yake cikin damuwa sai da dariya ta ƙwace masa, shi da zai fita sai ga shi ya koma ya zauna. Ki ce haka abin ya faru, Hajiya Kaka, yanzu dai ba ni labari. Yaya sunan ita matar tawa, ina nufin aljanar, kuma ya aka yanzu ta yarda zan yi mata kishiya bayan alamu sun nuna tana da tsananin kishi? Hajiya Kaka an samu zance sai kuwa ta gyara zama. To kai wa ya ce maka haka kawai aka barka? Wannan shiɗaniyar ai sai da aka yi da gaske kafin muka ci galaba a kanta. Ai ina faɗa maka sunanta ko daɗin ji babu, wai ita Shanshanatu. Ka ji fa wani suna, na ce to daga jin wannan sunan za a ga shashanci a wajen. Ni dai tunda Allah ya taimake ni ba ta saka shashanci ba, to ai sai ta ƙarata a can abinta. Ina faɗa maka baka ga wuyar da mutumin nan ya sha ba kafin ya raba ku da wannan aljanar. Wai faɗi take ita ba za a raba ta da mijinta ba, ka ji fa wani rainin hankali. Da kyar ya daure dariyarsa ya dube ta yana riƙe yaɓa. Tab, lallai an sha gwagwarmaya gaskiya, kin sha kallo, sai na ji dama kin je da ni, kin ga da tun a can sai in sake ta don kar ta kuma dawowa. Kin ga yanzu fa za ta iya dawowa tunda ban sake ta ba ai. Zuruwa Hajiya Kaka ta yi tana kallon shi kafin kuma ta ɗan girgiza kai. Kai ka ga ni ma ban yi azancin hakan ba, shi ma kuma mai maganin haka. Kaga da ka sake ta shi kenan an wuce wajen. Amma fa da ƙyar in za ta dawo don ba ƙaramin fafata suka yi ba, don ma ba a gabana suka yi ba. Wani ɗaki ya shige sai ji na ya ana ta buge-buge, wai ashe ma har dambe suka yi. Kallonta ya ce ki ce ai abun babba ne. Amma dai Allah ya sa kar ta dawo ɗin, kuma kin ga fa ni ina son matata, ai za ta iya dawowa tunda ban sake ta ba. Kin ga shi kenan sai mu yi zaman mu da Amal da ita, ga kuma ke a gefe. A gigice Hajiya Kaka ta tashi daga kusa da shi tana uziya, sharrinka ya ƙare a kanka, tuf tuf ta hau yi mai tofi. Allah ya tsare ni da zama surukar aljana ni Salamatu. Salon kawai in aka ɓata mata rai ka sa ta kai ni duniyar su ta aljanu ko, to wallahi ba da ni ba. Dariyar da ya yau kam da ƙyar ne in ba za ta sa shi ciwon ciki ba, duk wata damuwa da yake jin yana da ita sai ya ji ta kau. Ba kaɗan ba yake son kakar tashi, ba wai ta tsufa tukub-tukub ba ne, amma an manyanta sosai sai ruwan rikici irin na kakanni. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.